أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أمرك والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. السلام عليكم. Masu neman fassarar Salatul Fatihi. Allahumma, wannan suna ne na Allah wanda baya ba da aronsa. Allahu ne aka hada da ma, ma ɗin nan ma'anansa kaman an ƙara yani ya Allah, ya Allah. Amma asirinsa ga sunan Allah, ga an kawo minjaye kuma na Muhammadu a kusa, yadda ake ce Allahu wa rasuluhu. Allahumma, ya Allah, salli, kai salati. To salatu da larabci sunan sallah ne a cikin addini, sunan addu'a ne a larabci. To shi ainihin salati kuma irin wanda Allah ya yi wa annabi da shi da mala'ikunsa, ya gayyaci muminai na mutane da aljannu su ma su yi wannan irin salatin, har yanzu ba a gano ma'anarsa ba. Ba a gano ma'anarsa ba har yanzu, sai dai a bi umarni a yi shi, domin an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mu yi maka salati, mu yi maka salami. Salami dai mun san yadda ake, assalamu alaikum ya rasulullah. Salati kuma yaya yake? Yace qulu allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin. Ku ce allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali kama sallaita ala Ibrahim zuwa ƙarshe. Shine salati, wato a wurin Allah, salati a wurin Allah wani abu ne wanda ba a san ma'anarsa ba, tsakaninsa da annabinsa yake masa salatin wanda ya dace da shi fadar Allah, da ya dace da wanda za a yi wa salati shi annabi din sallallahu alaihi wasallam. Salatin mala'iku a wurin annabi suna nema masa ƙarin daraja kuma suna bin umarnin Allah. Salatin muminai da suke wa annabi sallallahu alaihi wasallam suna bin umarnin Allah da yinsa, ko suna tawassuli da yinsa da kusatan annabi da shi. Don annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya masa salati ɗaya Allah zai masa salati 10. Duk wanda ya masa salati 10 Allah zai masa salati 100. Duk wanda ya masa salati 100 Allah zai masa salati 1000. Duk wanda ya masa salati 1000 Allah zai shigar da shi aljanna da annabi kafaɗa da kafaɗa. Salati kina Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, sayyidina shugabanmu, sayyidu da larabci shugaban jama'a, ma'anan jama'a shi sayyidun nan kaman daga sawadu aka ɗauko sayyidu, domin jama'a in suka taru suka yi yawa ko farare ne za ka hango baƙaƙe ne, domin kawunansu ba hula, kawunansu duk gabaki da baƙaƙe ne in suka taru suka yi yawa. Ka ce duk baƙi-baƙin da kake ganin nan mutane ne, kuma dukkansu mutanen wane ne, shine shugabansu, shine sayyidunsu, shine sayyidu. Wato baƙi-baƙin da kake nan na jama'a duk gaba ɗaya ka an tara jama'a ba su da hula, ba su da rawani, sai kawunansu kawai kake hangowa baƙi. To wannan baƙin taron duk gaba ke ɗaya na wane ne, shine sayyidunsu, shine shugabansu. To salli ala sayyidina Muhammadin, wato asirin da yake ciki, an taɓa cewa ya Rasulullahi, kai ne shugaban halitta, kai ne shugaba. Sai as-sayyidu huwa Allah, mai jama'a, shugaban jama'a wanda ya halicce su yayi su, shine sayyidu, shine Allah. To wannan wani abu ne mai zurfi a wannan wurin, sayyidina naɗin nan kuma Shehu yana amfani da shi a cikin maganganunsa, yana ɗauko maganar na a cikin Littafin Khulasa, wato ɗan Maliki, ce lirraf'i wan nasbi wa jarri nasala. Lirraf'i, ya ne Bashiru? Ya tashi? Lirraf'i wal jarri wa nasbi nasala. Ka'rib bina fa innana nilna al-mina. Ya ji fara?
Na'am.
Lirraf'i.
والجر.
للرفع والنصب وجر الناصلة.
نعم.
للرفع والنصب وجر الناصلة. A'rib bina fa innana nilna al-mina. Sai a damiri mai ɗaukan kowane irin harka babu kamar na, na ɗin nan shi yana karɓar rufu'a. In ka ce ji'ina, mun zo, kaga na ya zama mai?
Ya zama fa'ili.
Ya zama fa'ili marfu, ya zama marfu'i ko?
Na'am.
To fa innana, mu ɗin nan, na ya zama menene?
na'am, Mansubi.
Sai ya gamu da inna ko?
Na'am.
Ha. Ka a'rib bina, bina, bina fa.
Wa jarri na kenan. Majruri.
Ma ya zama majruri.
Na'am.
To, kamar domin shi ya amfani da nilna ne, shi rufu'an na ɗin, nilna.
Na'am.
Nilna, na ya zama marfu'i. To shi fadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ita kamar na ɗin take.
na'am,
A wurin Allah, kullum manzon Allah yana nan ƙarƙashin Allah, yana sujjada ba ɗago kai. Kuma shi ne marfu'i, domin alfa'ilul marfu'u bin nasb huwa alfa'ilul marfu'u bid dammi na'iban, huwa alfa'ilul marfu'u bid dammi na'iban ay hadratil ayyai wa jadiru. Shi marfu'i ne domin shi na'ibul fa'ili ne.
Na'am.
Shi annabi ba? Na'ibul fa'il ne, shine na'ibin fa'il. Marfu'i ne, kaga ya samu rufa a fadan Allah duk kullun shi ya yi khafda, ya yi sujadan da ba tasowa. Zamowarsa shi ko na'ibul fa'ili marfu'i ne. To, kuma yana ɗaukan nauyin halittar da Allah ya ɗora masa, mansubi ne, kullum yana cikin nasaba.
Na'am.
Saboda za ka ce, salli ala sayyidina, daga na ya zama majruri.
Na'am.
Anna sayyidana, ko?
Na'am.
Anna Muhammadan sayyidana.
Na'am.
Kaga na ya zama mansubi a nan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Allah kai wannan salatin da kai kaɗai ka san shi, to kai irin sa akan sayyidina shugaban mu Muhammadin, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatih lima ughliqa, wanda shine farkon halitta. Dukkan halitta gaba ɗaya tana cikin babu ne, ba riga an yi ta, babu ita. Amma wurin Allah tana nan, domin ba abin da ba cikin ilimin Allah. Cikin ilimin Allah halitta tana nan, amma akwai babu, bata zo ba, tana rufe a cikin ilimin Allah. Don komai na cikin ilimin Allah. Misalin wannan kamar dai ka zo waje architect, ka ce masa ina da fili na faɗinsa kaza, tsawonsa kaza, abin da nake so a gina mini kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, shi za ka zana mini. To tun da ka soma maganan fili na ɗin nan, to shi ya riga ya ga filin. Lokacin da kake magana, shi yana ganin filin naka. Ce ina son ka gina mini kaza da kaza, duk kazan da ka faɗa ya gina, ya gama. Kamun ya gama maganarsa, shi mai filin architect ya riga ya gama gininsa. Har ya kakkafa itatuwa, har ya hoton mutane, ga wasu a tsaye, ga wasu a zaune, ga yara suna yawo, duk ya riga ya gama shi architect. Shi kadai. To a lokacin da bai sa alƙalami ya yi zane ba, ba wanda ya san wannan abun daga shi wanda ya ba da labarin, sai shi architect ɗin da aka ba shi labari. Da ya ɗauki alƙalami ya soma zane, zane abin da mai fili ya gaya masa, to abun fa ya soma fitowa wa na uku.
Da biyu ne kaɗai suka sani. Shi mai wanda ya kawo fili ya ce ga abin da za a masa, da wanda yake masa bayani. Ya ce ka ya riga ya gini ya gama. To da ya gama zanen abin da mai fili ya gaya masa, to shikenan sai ya miƙa wannan zanen wa birkila. Birkila har ya yi ya gama ba zai fita daga cikin zanen da aka bashi ba. Har a kawo wajen masu fenti su yi, ba za su fita daga cikin abin da mai fili ya gaya architect ba. Kaga lokacin da aka yi gini, kaga magana ta wuce tsakanin mutum uku, da mai fili da architect da birkila. Ya shiga duniya, gashi ana gani ko ina. Amma lokacin da ba a gina ba, ba a zana ba, ba a gina ba, wanda ya sani sai mai filin da ya niyya da kuma architect din da ya gaya. To haka, wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Kowane abu namu, in ji Allah, taskansa yana wurin mu, in ji Allah. Wa ma nunazziluhu, ba za mu sassaukar da shi ba, illa bi qadarin, sai akan lokacinsa, ma'lumin, sananne a wurin mu. Allah ya san zai halitta, ya riga ya gama da ita, ya yi jaffal kalma har ya gama, amma babu ita a waje, tana cikin babu. Amma shi ya yi ya gama, ya sani, ya yi ya gama, tana cikin iliminsa, ta fito daga irada, to sai ta iso kudura, sannan so maganin alama. Wato lokacin da take cikin ilimi, take ta sauka ta zo wajen irada, kamun ta sauka kudura, to sai ta zo kudura ne za a soma, wani zai soma gani a kudura tanjiziya, kudurar zartarwa. To kowane abu a wurin Allah yana sane da shi, ba zai saukar da shi ba sai lokacin da ya ga dama ya yi. To abin da ya fara bayyanawa na ganin damansa, abin da kiransa halitta, shine haƙiƙa Muhammadiyya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ajiye shi a wurinsa a lokacin babu sama ba ƙasa, don sama da ƙasa halittu ne, ba a yi su ba. Ba sama ba ƙasa ba duniya ba lahira ba wuta ba aljanna ba komi ba kowa. Dukkan su waɗannan suna ƙunshi a cikin ilimin Allah da iradarsa, ba su zo ƙudura ta karɓa ta yi aiki ba, ba ta ba wurin zartarwa. Abin da aka fara yi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine, daga shi kuma sai aka yi ta bayyana halittar da take a wurin Allah ɗin. To shi yasa aka ce alfatihi, wanda yake ya buɗe ko mabuɗin lima ughliqa, abin da yake kulle a cikin babu na halitta kenan. Da aka yi halittan kuma shi ne farkon halitta, kuma aka zaɓi waɗansu manyan bayin Allah cikin halittar, dama an yi su don su zama su ne manyan bayin Allah masu daraja, jagorori ganin daman Allah, da ake kira su annabawa, wanda su annaba suna matsayi na biyu a cikin asirin Allah, daga fadan Allah sai su. Amma su ma sai an ajiye Annabi Muhammadu daban tukunna, sannan a zo a ajiye waɗansu annaba guda huɗu daban a ƙarƙashinsa, su ba su da iko su je inda yake. Kamar shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba da iko ya shiga cikin kunhul haqqi, huwiyatu zati, shi ma sai dai rataya ita, ya jingina ya rataya a wurin, ba shiga ake yi ba, balle fa wani. Shi kuma inda yake, annaba guda huɗu nan ba su da iko su je, sai dai shi ne zai zo ya gansu, kamar yadda Qur'ani yake ce maka, la tudrikul absar huwa yudrikul absara. Sai dai shi zai zo ya gansu, amma su ba za su je inda yake ba, inda ba za su iya zuwa wurin ba, jalala ba za ta bar su ba. Ƙarƙashin su, su guda hudun nan, akwai wasu manzanni, su ko ba su da iko su je inda waɗannan guda hudun suke, sai dai guda huɗu in za a yi taro na annabawa, sai su zo tare da su rako Annabi sallallahu alaihi wasallam, shigo cikin annabawa, manzanni ƴan uwansu. Su kuma wannan manzanni ƙarƙashin su akwai annabawan da ba a aike su ba, Su ko wurin da suke ba mu iya zuwa wurin su annabawa. To daga nan sai asirin fadan Allah da ake kira sirrul ka'inati. To daga nan sai a zo inda mala'iku suke zuwa. Wannan wurin kan ba wanda zai zo, wurin bayyana sifofin Allah ne da sunayensa, wurin annabawa ne. Da an dawo wurin alamul arwahi, alamul asrari, alamul jabaruti, to nan ake samun mala'iku. Daga nan kuma sai a zo inda ake samun manyan waliyai, manyan sahabbai, manyan waliyai masu sauko, a zo alamul anwari, sannan a zo inda muke nan a ƙasa, daga sama ta duniya zuwa inda muke. To, waɗannan abubuwa duka manzo Allah shi ne sai da aka halicce shi ya fito tukuna, aka fito da su, shi yasa ake cikin al-fatihi lima ughliqa. Mabuɗin abun da yake kulle, wal khatim lima sabaqa, da aka gama aikan annabawa kuma da shi aka yi ciko, aka cika ta aikan annabawa, shi aka ce wal khatim lima sabaqa. Shi annabi Muhammadu sai nasirul haqqi bil haqqi, al haqqu min asma'ihi ta'ala. Haqqu sunaye ne guda biyu, aka ɗauki farkon su aka haɗa aka mai da shi suna ɗaya. Hayyu, wata rayuwa mara iyaka ta Allah. Qayyumu, wata kudura, wani iko wanda bai da iyaka. To aka ɗauka da haɗin nan da ƙa, aka bar shi kalma da ya zama haƙƙo. To sai Allah ya ba kansa wannan haƙƙun, sunansa ne. Alhaqqu min asma'i ta'ala, ya ce wannan lahu al haqqu. Abin da ba shi ba duka ba komai ba ne. Duk abin da ba Allah ba komai ba ne. Alƙawarin Allah huwa al-haqqu. Anna ma min dunihi huwa al-batil. Nasirul haqqi, mai taimakon Allah, bil haqqi, da gaskiya. Gaskiya, Allah da ya baiwa kansa wannan suna na haƙƙu, sai ya miƙa wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wannan suna. Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin huwa al-haqqu. Daga nan sai Allah ya ɗauki wannan suna sai ya miƙa wa addininsa. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi, addinin da Annabi ya zo da shi sunansa haqqu. Kuma ya ba wa alƙur'anin da Annabi ya zo da shi wannan sunan, alhaqqu min rabbika. To, a haqqu sunan Allah, haqqu sunan Annabi Muhammadu, haqqu sunan addini, haqqu sunan alƙur'ani. To shine kowanne yadda ya koro da yadda zai tafi za ka gane mai wanne ake nufi a ciki. Nasirul haqqi yana taimakon Allah bil haqqi, da gaskiya, domin akwai masu taimakon gaskiya amma da ƙarya za su iya taimakon gaskiya ɗin. Inna la yu'ayyidu hadha ad-din bir rajul fajir. Allah yana taimakon wannan addini ko da mugun mutum. Kaga ashe mugun mutum zai taimaki addini ba da gaskiya ke taimakon sa ba, da wani iko dai na Allah. Yanzu su kafiran da suke kaiwa kayan agaji wajen mutanen da suka galabaita, sai kaga wannan taimako ne, sun taimake su, amma tun da ke ba mutanen gaskiya ba ne, abin da suka yi ba gaskiya ba, bai da wani amfani a lahira. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam mai taimakon Allah ne, mai taimakon addinin Allah ne, mai taimakon wahayin Allah ne, bil haqqi, da gaskiya kuma, nasirul haqqi bil haqqi. Wal hadi shine mai shiryar da bayin Allah. Allah yana cewa innaka la tahdi man ahbabta. Ya Rasulullah, kai baka shiryar da wanda ka so. Walakin Allah yahdi man yasha, amma Allah shine mai shiryar da wanda ya ga dama. To, ya ce wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Innaka la tahdi man ahbabta, har nan kuma an ce wa innaka la wallahi tahdi ila siratin mustaqim, siratillahi. Wannan misali ɗaya ne. A samu ƙofa ce tana da sakata a ciki, tana da kwaɗo a waje. To, dama Annabi yana cewa umirna an nahkuma biz zawahir wallahu yatawalla sarair. Mu abin da aka umarce mu hukunci da abin da yake bayyane, abin da yake ɓoye na Allah ne. To shi sai ya zama sakatan nan tana hannun Allah, kwaɗo kuma na hannun annabawa da malamai.
Shin idan masu kwaɗo sun buɗe kwaɗo, mai sakata bai ja sakata ba, ƙofa za ta buɗu? A? To lokacin da aka ce innaka la tahdi man ahbabta ɗin nan kenan akwai sakata ba a cire ba. Amma an ga dama bayan an buɗe ƙofa sai a ja sakata, wa innaka la tahdi. Wallahi kai kana shiryarwa. Wallahi kana shiryawa. Da ku ce ba za ka shirya ba. Sai Allah ya ga dama, to ya ga dama ya ja sakata din. Sai ka shiryar. Shi walhadi mai shiryarwa ila siratika zuwa ga hanyarka almustaqim madaidaicin hanya. Allah, salatin da zaka yi wa annabin nan ba gurgudun yawan ƙwayoyin ƙasa ko gurgudun yawan ƙwayoyin ruwa ko gurgudun yawan ƙwayoyin halitta ko gurgudun yawan ganyaye ko ciyayi ko mai, a'a, kai masa salati ɗin nan haƙƙa ƙadirihi, wato daidai da alƙadarinsa. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko shi da mu'jiza kamar yadda annabawa, amma mu'jizozinsa sun fi dukkan wata mu'jiza da wani annabi ya zo da su, amma ba su da yadda za su yi su shigo duniya gaba ɗaya, ta yi kaɗan, ta yi kaɗan. Sai a ɗauko gwargwadon abin da duniya za ta iya karɓa a miƙo. Alƙur'ani shine babban mu'jizar da ta zo duniya. Alƙur'ani a gwargwadon abin da duniya za ta ɗauka shi aka miƙo. Yanzu idan ka ɗauki hoton Makka da Madina handset ko hoton yaƙi, ga jama'a ga komai kana gani, su ɗin ne ko ba su ɗin ba ne? Su ne ko? Anya hannunka yana iya riƙe Makka da Madina?
A'a.
A ɗan wannan abu. Ko ba su ba ne? Su ne. Amma kai kanka ka san su ne, amma ba su ba ne. Yaushe za ka iya da Makka da Madina ne ya za ka sa hannunka kana kallo? Amma su ɗin ne. Wato an ɗauka maka ne gwargwadon yadda handset ɗin zai iya ɗauka. Ai ko talabijin aka sa aka babba a ɗaki aka ɗauko hoton, ka san talabijin ba zai iya ɗaukan Makka da Madina ba. Ko kuma wani wurin yaƙi ana buga bindiga ana tada bom ana tashi a cikin gida, cikin ɗakin ka. Shi ɗin ne ko ba shi ba ne? Shi ne, amma fa gwargwaron yadda halin wannan wurin zai iya ɗauka aka nuna maka, ba yadda da yake ba. To Allah kai wa annabi salati gwargwadon alƙadarinsa, ba fa miƙidarinsa ba, alƙadarinsa, darajarsa. Domin duniya ne wurin bayyanar mu'jizarsa. To ita ma duniyar ba ta da iko ta ɗauki mu'jizar manzon Allah, sai da ya kawo kaɗan wanda zai dace da duniyar da mutanen duniyar a ba su. Tunda Uwaisul Qarni ya ce sahabbai ba su ga annabi ba. Ai inuwarsa ku gani, kamar mutum ya tafiya ga jikinsa ga inuwarsa na binsa, sai ka ga inuwar jikin kuma yana waje ɗaya, ka gan shi? A to ai tun da ga inuwa ga kunnuwansa kana gani, ga hannayensa, ga gahuwansa, ga rawaninsa, ga a cikin inuwa, ai ka gan shi, amma shi din ne ka gani? Ta haka Uwaisul Qarni ya ga sahabbai, sai na Umar, sai na Ali kace, wai kana nufin ko Abubakar bai gan shi? Wallahi ko Abubakar bai gan shi ba, inuwa sai ya gani. To mu'jizozin annabi gwargwadon shi yasa mai Alburda ya ce, law nasabat qadrahu ayatu izaman ayasmuhu hina yuqadari sirrin. Mu'jizozin annabi ba a kawo su suka zama daidai da darajarsa ba. Da sun yi daidai da darajarsa, in ka zo kan kabarin da ya mutu shekara da shekaru, shekaru da yawa, sai ka tsaya ka ce, kai na cikin kabarin nan, albarkar Muhammadu ka tashi, to sai ya tashi.
Allah.
Sai ya tashi. Wanda ya mutu shekara da shekaru ya riddige, a yasmu hina yuda dari sirri mami. To amma alkadarinsa daban, mu'jizarsa daban. Mu'jizarsa ba ta samu daman shigowa duniya ba, ta fi ƙarfin duniyar, aka shigo da gwargwadon yadda za ta iya ɗauka. Ita ma balle alƙadarinsa. Balle fa alƙadarinsa. Shehu Ibrahim yana cewa,
Radiyallahu.
Ya hadratal Muktari hadrata sayyidi, fa ayuki la tanha wa qadruki fawqaha wa miqdaruki samil ali fawqa zaliki. Shi ya ce na tabbata mu'jizozinka ya Rasulullahi ba su da iyaka, ba za a iya gane su ba, amma alƙadarinka ya fi su, kuma miƙidarinka ya fi alƙadari shi kuma. Don miƙidarin banda Allah ba wanda ya san shi. Shi alƙadari Allah ya nuna waɗansu sun san wani abu daga ciki, wani abu, kamar yadda mutanen duniya sun san wani abu daga mu'jizojin manzo Allah kaɗan, wani abu wanda duniya za ta iya ɗauka da kuma za su iya, su ma za su iya fahimta. To amma alƙadarinsa waɗansu manyan bayin Allah ne Allah ya sanar da su wani abu daga ciki, amma miƙidarinsa banda Allah ba wanda san iyakar miƙidari. Yasa haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim azim. Kai masa salatin nan ya dace da girman alƙadarinsa da girman miƙidarinsa al'azim mai girman nan. Domin kana tafiya dukkan halittun nan da suke duniya gaba ɗaya suna da jikunansu da jikunansu da komai, dukkansu gaba ɗaya. Abin da za a fara kike kusa da mu shine anasir, wato ƙasa da ruwa da wuta da iska, su ne aka yi halitta da su. To daga nan su in an wuce su sai a je nabatat, tsire-tsire, itatuwa, ciyayi, duk da abubuwa da suke da rai amma ba su iya kare kansu. Kaga itatuwa suna da rai, tunda kana ganin suna girma ko? Ciyayi suna da rai, amma in ciyawa ta ga mai lauje za ta gudu? Ya zo yankanta mai fatanya fa za ta gudu? Itatuwa sun gama gatari za su gudu? Ha? Dabbobi fa gudu suke su kam, kaga an wuce kenan. Su nabata, abubuwa tsire-tsire sun wuce anasir guda huɗu. To nan kuma yanzu in an shigo dabbobi, su kuma sun fi tsire-tsire, wato hayawanat sun fi tsire-tsire domin za su iya kare kansu, sun san abin da zai amfani za su gudu su je wajen, sun san abin da zai cuce su in sun gashi za su gudu. Yanzu mahaucin ya shigo garken Fulani ko ba da wuka ya shigo ba, duk gaba ke sai su fuf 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 sai su tarwatse wai sun ga mala'ikan mutuwa. Mahauci ba in ya shigo garken Fulani ba da wuka ba da kowa ba, sai hancinsu ya gaya musu wannan mala'ikan mutuwa ne. Suka ce ta fit fit duk sai su sai tarwatse, sai da wanda suke cikin igiya. Saboda mahauci wai mala'ikan su ne na mutuwa. To daga nan an wuce anasir, an hayo, an wuce nabatat, an wuce an zo hayawanat, wato dabbobi na ruwa da na tudu da ƙwari na tsakanin sama. Daga nan dabbobi kenan. To sai a yi so manyan dabbobi, wato mutanen da ba su samu ruhin musulunci ba. Domin ruhi iri biyu ne, akwai ruhun haiwaniyun, rai na rayuwa na kowace dabba, har mutum ma dabban ne, amma shi an ba shi rai an ba shi ruhi na addini akan ruhi na hayawani, to ya zama wani iri daban mai daraja mai karama shi ɗan adam. Kazalika fa zalika ruhan min amrina, ruhan min amrina, ruhu daga amrun Allah, daga addini ya shiga cikin ruhun hayawaniyun, to shikenan wannan mutum zai zama musulmi. A wanda wannan bai shige shi ba, kamar dabba dai ko in hum illa kal an'am bal hum adall. Ya dabba ya fi ma dabba muni, don dabba ta san mai bata, ta san mai halakar da ita. Amma shi kafiri bai san mai kyauta masa, bai san mai cutar da shi ba. To su kuma kafirai sai suka zo kashi huɗu. Akwai kafirai wanda suke cikin musulmi har cikin masallaci, Amma ba su da imanin addinin, su ake kira su munafukai, kafirai ne. Inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'an. To, daga nan kuma sai kafirai waɗanda suke da'awar suna da addini, suna da annabawa, sun yarda da sakamakon lahira, an mutu za a tashi, amma ba su yarda da wasu annabawa ba. Innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan. Daga mutum ya ware wasu annabawa ko wani annabi ce bai yarda da shi ba, shi kenan ya koma cikin ƴan uwansa kafirai. To daga nan ƙasa da su, ƙasa da kafirai masu littafi, wato Ahlul kitabi, akwai kafirai sun san Allah. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Waye sa waye ƙasa? Su ce Allah. Waye ku? Allah. Wa ke tafiyar da, wa yudabbiru al-amr? Su ce Allah. Wa ke tafiyar da dukkan lamari? Su ce Allah. To mamaki, ya kuka san Allah haka ma ba kwa bauta? Sai ba mu gada ba. Wane mu da bautan Allah, sai dai bauta dodo, shi ko ya je can ya je wajen Allah. Wane mu da bautan Allah? Ba mu gada ba, sai dai dodo muke bauta, shi kuma je can wajen Allah. Ya yuqarribuna ila Allah zulfa, shi ya ja mu daga baya ya kai mu kusa da Allah, amma wane mu da mu Allah bauta? To waɗannan su ne ake kiransu majusu, kafirai marasa littafi. Ba mu da zumunta tsakaninmu da su. Su masu littafi na da zumunta, saboda sun yarda da wasu annabawa, sun yarda da wasu littattafai, sun yarda da tashin kiyama. To da yake ba su yarda da wasu littattafai, ba su yarda da wannan annabi, to nan ne zumunta ta mu ta yanke, ta yi iyaka. Wanda muka samu daman cin yankansu, muka samu daman auren matansu. To amma waɗannan ba zumunta tsakaninmu da su. Waɗannan kuma daga su akwai waɗansu sun fi haka, gaba ɗaya suka ce Allah ma babu shi, tun ba su gan shi ba, da yana nan ai da sun taɓa ganin sa. Su ne mutanen China da aƙidar su, mutanen Rasha da aƙidar su, wanda ake aƙidar communism, komai wai nature ce take abubuwa, amma Allah ai da yana nan da an taɓa ganin sa, ba taɓa ganin Allah wai in ji su. To su waɗannan Allah ya naɗe su cikin halittansa, ya nannaɗe su cikin halittarsa, ba sa ganin komai sai halitta. Sun daga ido su sama ma halitta, ƙasa ma halitta, gabar ma halitta, yamma halitta, kudu halitta, arewa halitta. Kamar yadda mala'iku Allah ya nannaɗe su a cikin fadarsa, annaba Allah ya naɗe su cikin fadarsa. In kai imani da shi ba zai yarda ba sai ka haɗa masa da mala'ikunsa da annabawansa. Ta haka su wannan kuma aka nannaɗe su cikin halitta. To, su waɗannan in an je an wuce saman nan, an wuce za a shiga sama, to dukkan ƙwari ba za su kai wurin ba, kuma dukkan wani arne ba zai kai wurin ba, inda za a wuce sama, in za a shiga sama. Duk wanda bai da imani bai da ikon ya shiga sama. Innal ladzina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus sama'i. Duk wanda bai da imani, girman kai ya sa shi ya zama kafiri, ba yadda za a buɗe masa sama ya shiga, ba ya shiga. Ko ya mutu ba zai shiga ba balle fa. Amma waliyan Allah, mu'mini gaba ɗaya sun mutu za su shiga sama. Domin za a tuɓe wannan jikunan nasu, rigunan nan, za a tuttuɓe su, a je a zuba a kabari a binne shi wannan mutum, a bashi sabuwar riga ta annuri ya tafi da ita sama, ya shiga alamul malakuti. Riga za a bashi ta annuri, zatin annuri, za a sa ruhinsa cikin zatin annuri. Kamar dai buhu ya tsufa, an juye, an jefar da fatan buhu, an sa tsaba cikin sabon buhu, to haka kabari. Shi wannan jikunan ne da masu nama da ɓargo da ƙashi ɗin nan da kashi nan duk gaba da za a ɗauka a tona rami a binne. Ruhin sai a bashi sabuwar tufa wanda ba nama, ba ɓargo, ba jini, amma zati ne mai kyau na haske, sai ya sa sai ya shiga sama, alamul malakuti. Tun ya shiga sama alamul malakuti nan, gurgudun imaninsa, gurgudun inda za a bashi wurin zama. Domin can hawa biyar ne. Alamul malakuti ma'anarsa tun daga sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai ana kiransu alamul anwari. To gurgudun imanin mutum, gurgudun wurin zamansa. Amma wanda bai da imani ko kaɗan, ba shi ba dama shiga, amma mutumin da yake da imani ko kaɗan ne zai shiga. Kuma ya misqala zarratin khairan yarahu, zai shiga. To daga nan Daga sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai a cikin alamul anwari, alamul malakut. To an ƙure alamul malakuti, za a shiga alamul jabaruti. To nan kuma duk wannan jikin na hasken ma tuɓe shi ake yi. Jikin da ka zo da shi aka baka da zaka shigo alamul malakuti, alamul anwari, to shi wannan jikin ma za a tuɓe shi a bar rai galiminsa, arwahul mujarrada. Amma ba kowa ke zuwa can ba, ba a zuwa sai dai daga inda daga wurin, sai dai mala'iku, sai dai rayukan sahabbai, rayukan manyan waliyai. Su ma akwai iyakan inda za a tsaye da su a ce duk wanda ba annabi ba kare shigo mana nan. Rai din, duk rai da ba na annabi ba ba zai shigo mana nan ba. Wato shine alamul lahuti, wurin bayyana sunayen Allah da sifofinsa. To daga nan kuma sai an shigo inda annaba zalla kenan a wurin, ba wanda zai zo wurin wanda wani sirrin fadan Allah sai annaba kawai, sirrin kaina ce. To daga nan sai a ba da hawa biyar a wurin shi ma, ga sirrul kainati, ga annabawan da ba aiko su ba, sama da su ko ga annabawan da aka aiko, sama da su ko ga annaba guda huɗu wanda aka fifita su a cikin annaba. Wa minka min Nuhin wa Ibrahim wa Musa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Su sun fifici dukkan annaba tun da Allah ce tilka rusulu faddalna ba'dhum ala ba'd wa laqad faddalna ba'd nabiyina ala ba'd. To sai aje a kure, aje wurin da ba wani annabi mursali da zai je wurin sai wannan guda huɗu kawai. Sai kuma an je wurin zo an kure inda suke a gaba ba mai zuwa wurin dukkan halitta gaba ɗaya sai annabi Muhammad shi kaɗai. Shi yasa yake cewa li waqtum ma Allah la yasuni fi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Aya kuma tana ce wa ma kana Allah liyudliyakum ala al-ghaibi walakin la yajtabi min rusulihi man yasha. Allah ba zai sanar da ku gaibun nan nasa ba, alma zai zaɓi daga cikin manzanninsa wanda ya ga dama. Ko manzanni dukkan su zaɓaɓɓu ne. Allah ya tsaye mala'ikatu rusulahu minan nas. In kaje za a sake zaɓewa kenan, kai ma ka sani. To shine yake iya zuwa kusa da hadiyatu zati. To tsakanin Ahadu da Ahmadu min jaye ne aka sa tsakanin haƙarmi da dal, Ahadu ya juye ya zama Ahmadu. Na ce min jaye na farkon Muhammadu aka ɗauko aro aka cusa tsakanin dal da haƙarami na Ahadu sai ya zama mai shi babban sunan Annabi Muhammadu, wanda sama abin da suka san shi da shi ke Ahmadu, mu ko abin da muka san shi da sauran bayin Allah Muhammadu, gwargwadon yadda za mu iya sani kenan. To haƙƙa ƙadrihi wa miqdarihi, banda Allah ba wanda ya san alƙadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai waɗansu manyan bayin Allah wanda Allah ya sanar da su kaɗan daga ciki, amma miqdarihi alazim ba wanda ya sani sai Allah. Haƙƙa ƙadrihi wa miqdarihi alazim. Assalamu alaikum.